Wallahi da ban cika ganin laifin mata ba, amma yanzu nakan ga laifinsu. Kun san ta inda nake ganin laifinku? Za ka ga mutum sama da 10 sun kira ka akan maganar maganin sanyin mara muke so. Me yasa kuke son maganin sanyin mara? Saboda saurin kawowa nake. Wallahi wani in yi maka bayani zaka ga ba wani maganin, ba wani sanyi tattare da shi, amma kuma dandanan daga ya fara mu'amala sai ya inzali. Wai me yake kawo haka? Sannan kuma yanzu ana istimna'i, istimna'i maza suke yi, musamman waɗanda ba su da aure, su suke yin wannan istimna'in, kuma yake haifar musu da matsaloli. Aka zo mutane, malamai da masu magani suka dingi faɗakarwa, al'umma da dama suka gano illar istimna'in nan suka daina. Abin mamaki, kun san wani abu? Yanzu mata su ma sun koma istimna'i. Idan ka tambaye ta baki da miji ne, za ta ce tana da miji. To me yana ki nan istimna'i? Ba a biya miki buƙata ne? Wallahi buƙata ta ba ta biya. Kun san inda matsalar take? Ba laifin mazan ba ne masu saurin kawowa. Istimna'in da kuke ba laifin maza ba ne da ba sa gamsar da ku. Ku ne matsalar, ku ne kuke jawo ma kanku. Ku biyo ni. Kamar yadda muka sani, ɗabi'a ta mace daban take da namiji. Yani sha'awar ya mace da namiji akwai bambanci. Ɗa namiji ɗabi'arsa shine yakan ji saurin sha'awa, kuma idan ya ji sha'awar nan yakan iya biyan buƙatar sha'awar shi a wajen iyalin shi a cikin ƙanƙanin lokaci, domin sha'awar ɗa namiji gab-gab take, ita kuma sha'awar ya mace tana ɗan nesa. Sannan akwai masu zurfin sha'awa a mata, su suka fi yawa. To banda wannan ɗabi'a ta halitta, sai su je a kawo musu magunguna, wasu magunguna da ake kawowa daga Ghana, akwai wanda ake kawowa daga Nijar. Kun san mun san su, kuma kun sani. Sai su riƙa shan su, wanda in suka sha su sai su bubbugo musu da sha'awa, su ƙara musu ɗanɗano sosai. Yanda kamar yadda muka yi bayani, yanayin shan kayan gyara naki na mata, yanayin yanda zaki zaƙwai, to yanayin yanda mijinki zai saurin kawowa. Idan ni'ima ta miki yawa, kika yi ɗanɗano fiye da ƙima, to namiji daga ya zo mu'amala ba zai ɗauki dogon zango ba, duk sha'awar shi kuwa, saboda wannan zaƙwai da kika yi dandan
za ki jawo ya yani ya kawo.
Saboda haka sai kun rage wannan kayan shaye-shayen. Sannan kuma idan ya kawo, ke kuma buƙata bata biya ba, to kun ji inda ake samun matsala, sai su koma istimna'i. Sai ka ga mace tana da miji amma tana da istimna'i, saboda wai mijin bai gamsar da ita ba.
Ku mazajen mu yadda suke yanzu, ke kin san mijinki musamman.
Ki san ɗabi'arsa, sannan ki san irin maganin da zaki sha, wai domin ba hana ku gyaran ba, amma ki san ɗabi'a.
Ba. Ki san ɗabi'an mijinki, ki san ɗabi'an mijinki sosai kafin ki ce za ki sha wani magani. Wannan shine gaskiya. Saboda haka idan kin san kin yi istimna'i ya haifar miki da matsaloli, to ba wata matsala ke da za a ce miki wai ga wani magani da za a baki wai domin ki daina istimna'i ko kuma domin ki samu sauƙi.